A nan kuma wani sabon al'amari ne ya taso a dangane da masoya guda biyu, ko kuma mu ce ma'aurata guda biyu, kuma jarumai guda biyu a cikin masana'antar Kannywood, wato Lilin Baba da Ummi Rahab. Kamar yadda ake ta farin ciki da nishaɗi da jin daɗi duba da yanayin yadda aka sha ƙalubalantar Lilin Baba da Ummi Rahab kafin lokacin auren su ya zo, sai kuma wani sabon sirri yanzu ya bankaɗa, wanda mutane da dama suna mamaki akan wannan lamari, duba da yanayin yadda Lilin Baba da Ummi Rahab ɗin suka haɗe kansu suka je suka yi auren su, wanda kuma ake ganin sun zauna lafiya, sai yanzu kuma ake neman kunno musu wuta. Wani sabon bidiyo ya bayyana wanda mutane suke ganin cewa Ummi Rahab ita ce take posting a shafinta na TikTok, wanda kuma da muka bibiya al'amarin muka gano hakan ba gaskiya ba ne. Duba da yanayin yadda mutane suke nema su ɓata wa jaruman masana'antar Kannywood suna, haka zalika ita ma Ummi Rahab ake bibiyar ta har yanzu da sun auren da Lilin Baba. Wanda sanin ku ne sani na ne ni mai baku wannan cikakken bayani a dangane da Lilin Baba da Ummi Rahab kuma da abin da yake faruwa, wajen ganin cewa na wayar muku da kai akan irin cece-kucen da ake da kuma ƙorafe-ƙorafen da ake yi. Kowa da kowa ya sani kafin lokacin bikin Ummi Rahab an sha ƙalubalantar Ummi Rahab, an sha attacking ɗinta, an sha zuwa a kai wa Lilin Baba ƙorafinta. Haka zalika shi ma Lilin Baba an sha zuwa a kai mata ƙorafinsa, wanda ko kaɗan ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa an ɗaura auren nasu, tunda dai suna son junansu. Har wani bidiyo aka fitar wanda yake nuna tsiraicin Ummi Rahab ɗin tsirara, amma kuma shi Lilin Baba bai ɗauki wannan abin serious ba, duba da cewa ya san sharrin 'yan midiya, wataƙila haɗawa a kai, ko kuma dai wata ƙawar tata ce ta yi mata wani ramin ta faɗa, ita kuma ta je ta ɗauka domin a je a ɓata sunanta a wajen mijin da za ta aura. Duba da masana'antar Kannywood babba ce, haka zalika idan irin wannan abu ya taso mutane ba sa zurfin tunani, yasa har zaka ga sun ɗau wani tsatsauran mataki wanda bai dace ba. Wanda shi a ɓangaren Lilin Baban ko kaɗan bai ɗau wani mataki na rashin ganin dacewa ba, duba da yanayin yadda ya fuskanci matar tasa ƙwarai da gaske tun kafin lokacin auren nasu. Kamar irin ƙalubalen da aka fuskanta, musamman an san cewa da Ummi Rahab cewa ita ɗin Adam A. Zango shine nan ya rene ta, wato dai a hannunsa ta tashi, wanda har ake raɗe raɗin cewa akwai alaƙa wacce take nuna cewa Adam A. Zango yana soyayya da wacce ya raina ɗin, wato Ummi Rahab, sai dai ba a samu tabbacin wannan lamari ba a tun wannan lokacin. Har ake ƙalubalantar Adam A. Zango akan cewa yana nema ya yi wa Ummi Rahab sake geduwa, wato dai yana nema ya nuna mata cewa zai so ta kuma ya aure ta, wanda kuma kowa da kowa ya yi wa Adam A. Zango fenti akan cewa mutum ne shi wanda ya kasance mai son kansa, mai auri saki, wanda mutane suke mai wannan laƙabi, wanda shi kuma ko kaɗan Adam A. Zango daga ɓangaren sa baya nuna wa duniya cewa wannan abu yana damun sa, duba da yanayin yadda mutane suke amfani da kalamai wajen ganin cewa sun ɓata wa jaruman masana'antar Kannywood suna. Wanda a ɓangaren Ummi Rahab ɗin a wannan lokaci aka yi ta ba ta daɗi, wanda har ta kai ta kawo ga an ɗaura masa auren. Wannan hima irin ƙalubalen da ta fuskanta ne, da kuma irin ƙalubalen da ta fuskanta wajen ƙawayenta na banza wajen ganin cewa sun haɗa ta jarumin Lilin Baba, wanda daga baya-baya dai har Lilin Baban kafin lokacin auren su ya ɗan fara tantama akan Ummin, sai dai kuma Allah Subhanahu wata'ala ya kawo wata hanya da ta wanke Ummi Rahab ɗin a wajensa, sai shi kuma ya gamsu da wannan abu. Shine daga bisanin auren Lilin Baba da Ummi Rahab, dukkanin wani shafi da ta sani na social media wanda ta je ta bubbuta blocking ɗinsu, ta daina mu'amala da su, wanda daga bisani har mutane suke tunanin cewa ko Lilin Baban ne ya mata tilas akan cewa sai ta daina mu'amala da wannan shafukan. Duba da Ummi Rahab ta taka wata rawar gani a lokacin da take 'yan matancinta, wanda idan dai har ta buɗe shafi a TikTok ko kuma a Instagram da sauran shafuka waɗanda suke trending, za a ga ana bibiyar account ɗinta, wato dai tana samun viewers kuma tana samun followers. Wannan farin jini da Allah ya wa Ummi Rahab shine yasa mutane suka yi ta attacking ɗinta lokacin da aurenta ya matso da Lilin Baba, wanda kuma Allah bai ba da wannan izini har an ɓata wannan auren nasu ba, wanda har Allah Subhanahu wata'ala ya kawo wannan lokaci da kuma aka ci gaba da attacking ɗin nata. Wanda wannan posting da ake a wannan sabon shafi ya matuƙar tayarwa da mutane hankali, duba da yanayin shafin bai yi sha bamban da irin na Ummi Rahab wanda ta daina amfani da shi a baya ba. Komai da komai idan ka hau ka bincika, in kai ba masani ba ne, lalle za ka ɗauka cewa Ummi Rahab ita ce take amfani da shafin. Har ake so a ji a bakin Lilin Baba, shi kuma me zai ce a dangane da wannan lamari, wanda Lilin Baba idan shi ma ba.
Mai kai tunani nesa bane zai iya cewa matarsa tana cin dunduniyarsa, tana zuwa social media tana abin da ta ga dama, wanda daga bayyanar wannan abu ya tayarwa da mutane hankali ƙwarai da gaske. Sai dai kuma za mu ci gaba da bibiyar al'amarin mu ji waya ina ne gizo yake sakar. Shin Lilin Baba ya san da wannan lamari, ko kuma Lilin Baba zai ɗau mataki akan waɗanda suke zuwa suna buɗe shafuka da sunan Ummi Rahab ɗin domin su ɓata mata suna, suna yin abubuwa waɗanda suka sha bamban da yanayin yanda matan aure suka saba yi da kuma yanayin yanda abin da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a yi? Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha domin bambance aya da tsakuwa da kuma jin menene abin da yake faruwa, wajen ganin cewa mun cire masoyanmu daga tantama a dangane da irin lamarurrukan da suka shafi yau da kullum, musamman a cikin masana'antar ta Kannywood, da kuma irin feluwar da ake samu tsakanin matan aure da mazajen aure, musamman na cikin masana'antar ta Kannywood, wanda aka yi wa matan auren laƙabi da cewa ba sa son zaman aure, musamman 'yan masana'antar Kannywood da. Sai dai kuma ana cewa idan dai har ka ji bera yana bin sawu, to lalle ya ji ƙanshin daddawa. To kamar irin haka ɗin ne, idan bera da sata, to daddawa ma tana da nata warin. To amma kuma muna ganin cewa ɓangaren Lilin Baba da Ummi Rahab soyayya ce mai ƙarfi, maƙiyansu ku yi haƙuri, kamar yadda masoyansu suke bayyanawa kenan a social media. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu don jin menene gaskiyar lamari. Shin Ummi Rahab ɗin ita take posting ɗin, ko kuma dai wani ne ya je yi attacking ɗinta akan cewa yana so ya haɗa ta da mijin nata Lilin Baba, duba da cewa an kwashi kamar shekara ɗaya da auren nasu kuma ba a ji wata matsala da ake sa ran za a samu ba? Har ko akwai waɗanda suka ci alwashin cewa ai auren Lilin Baba da Ummi Rahab babu inda za yi, duba da cewa mutane ne waɗanda suka san mutane, suka san duniya, suka goge da duniya, sannan suka zo suka yi aure. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a wannan tasha.